الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 20 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 21 ga watan 4, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Kamar da yadda kuka ji, mun ce yau 20, wato yanzu saura 10 kenan ko 9 ya rage kuma a cikin Ramadan. Wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sa sun sha a ciki sun sha, wanda kuma suka faɗi sun faɗi, kamar yadda muka yi magana jiya. Saboda haka fatar da muke yi yanzu cikin wannan taran ko goman da suka rage, to muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, idan har muna cikin waɗanda ba su tsallaka a cikin wancan goman na farko da goma na biyu ba, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su shiga cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan sauran goman da suka rage. Wannan shi yasa muka ba da wannan takardar, saboda mutum ya yawaita addu'a a ciki. Kuma ba wannan addu'an, kamar yadda za ku gani cikin littafin, an yi bayanin sanadinta cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wato ya makara a sallan asuba, sai bai fito da wuri ba, kamar shi yadda Mu'az yake ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi jinkiri wajen sallah asuba har rana ta kusa hudowa. Sannan daga baya sai gashi ya zo, sai masu sallan asuba takaitacciya, ba daɗe ba. Yana sallamewa kuma sai ce kowa ya tsaya inda yake zaune, kada kowa ya tashi. Suka zauna, ya ce bari in ba ku labarin abin da ya sa na makara. Ya ce jiya ya sallaci abin da ya sallata, Allah ya sauƙaƙe mai ya sallata da daddare. Bayan haka nan sai bacci ya rinjaye shi. Shine da ya bacci sai ya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shine Allah ya gaya mai wannan addu'an, ya ce ka yi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya karantar da mu yinta, tana da gayatu ahammiya. To ba inda ya kamata mutum ya yawaita ta kamar irin waɗannan kwanakin, mutum ya wannan addu'a, domin addu'a ce wadda ta haɗa komi gaba ɗaya. Tunda in kuka kalli farkon ta za ku ga ya ce Allahumma in ba ni takarda, ba ni kofi na, kofi na yawwa. Cewa yi kamar wannan na riga na gama faɗi. Ya ce Annabi wa fi sahihi aidan min hadithi Mu'azin qala abta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi salati al-fajr hatta kadat an tudrikana ash-shams. Wato Annabi yayi jinkiri wajen sallah asuba har rana ta kusa hudowa. Thumma kharaja fa salla bina, sannan ya fito ya mana sallah, fa khaffafa fi salatihi, sai ya sauƙaƙa a sallan. Wannan ba sabo ba ne, waɗanda suke zuwa da daddare ai mun ba su ma dama kwanaki ko. Thumma sarafa, sannan sai Annabi ya juyo, fa aqbala alaina bi wajhihi, ya juyo ya fuskance mu ya kalle mu. Fa qala ala makanikum, ya ce kowa ya tsaya inda yake. Ukhbirukum bima abta'ani ankum al-yawm, zan ba ku labarin abin da yasa ne mu dinkiri yau. Inni sallaitu fi lailati hadhihi ma sha Allah, ya ce na yi sallata cikin dare abin da Allah ya so in sallata. Thumma malakatni aini, ay aini fanimtu, sannan idanuna suka rinjaye ni na yi bacci. Fara'aitu rabbi tabaraka wa ta'ala, shine sai na ga Allah tabaraka wa ta'ala. Fa alhamani an qultu, sai ya cusa man ya ce in faɗi wannan addu'an, shine na faɗi, kuma nike so kenan in koya maku kenan a iya wannan addu'a, tana da gayatu ahammiya kamar yadda za ku gani ƙarshe. Yace ka ce Allahumma inni as'aluka tayyibat, ya Allah ina roƙonka daɗaɗan abubuwa. Idan ka ce daɗaɗan abubuwa, duk wani abu da ranka zai gani ya ji daɗi, ko idonka zai gani ya ji daɗi, ko ranka ta ji, ko kai ka ji, a nan duniya ko a lahira, yana cikin tayyibat. Wa fi'l alkhairati, sannan da aikata duk abun alkhairi wanda ake so ga shari'a, wanda zai sa a tsira a duniya, wanda zai amfani mutum a duniya ko ya amfani mutum a lahira. Sannan wa tarkal munkarati, sannan da kuma ƙin duk wani abin da ba a so, ko rai ba ta so, ko Allah baya so, ko wanda zai cutar da kai a nan duniya ko a lahira. Wa hubbal masakin, sannan kuma da son miskine, don wannan yana daga cikin alin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yana son miskine. Wa anta tuba alayya. To kun ga babban ma, ya Allah, ina roƙonka ka karɓi tuba ta, duk abin da aka yi ba daidai ba ka yafe, wa taghfira li, sannan ka kankare kuma wanda aka yi ba daidai ba, wa tarhamani. Wannan kaga wannan guda uku, to ba abin da muke nema cikin musamman irin waɗannan lokutan kamar wannan: tuba, gafara, rahama. Shi yasa wasu suka yi magana, duk da a hadisin bai inganta ba, suka ce a Ramadan awwaluhu rahma wa awsatuhu magfira wa akhiruhu itqun minan nar. Farkon sa rahma ne, abun nan ne, na biyu gafara, ƙarshen ta yantawa daga wuta. To haka din ake yi, amma sigan hadisin wasu sun ce yana da rauni, amma dai abin da ake fata a samu rahama, a samu gafara, a samu yantawa daga shiga wuta. To in ka samu wannan, an ta tuba alayya wa taghfira li wa tarhamani. Wa idza aradta fi khalqika fitnatan, sannan kuma ya Allah, in kayi nufin saukar da wata fitina a cikin bayinka, za ta sauka, fa najjini ilayka minha ghayr maftun. To ya Allah, ka kuɓutar da ni, ni in taho wurinka ba fitinan nan ba ta shafe ni ba, kowace iri ce kenan. Allahumma as'aluka hubbaka, ya Allah, ina roƙonka sonka, wa hubba man yuhibbuka, da son wanda ke sonka, duk mai sonka ya so ni shi ma, wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika, da kuma son duk wani aiki da zai kusantar da ni zuwa gare ka. Duk wani aiki da in mutum yayi zai kusanci Allah tabaraka wa ta'ala, to wato mutum yana son shi ma Allah ya azurta shi da wannan aikin. Thumma aqbala alaina rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya juyo ya fuskance mu. Faqala ta'allamuhunna wadrusuhunna, ya ce ku koyi waɗannan addu'o'in, ku karance su kuma ku koya ma wasunku. Wani wurin cewa aka in har akwai wani a gidanka, ƙarshen iyalinka, ka karanta ka iya kuma ka koya mai. Fa innahunna haqqun, ya ce kun ga waɗannan addu'o'in gaskiya ne, dan mutum ya riƙe su kuma ya riƙa yi, insha Allah tabaraka wa ta'ala mutum zai samu mafita ga duk abin da duk komai ma ta hada wannan, dan jawami'ul kalim ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam qad utiya jawami'ul kalim, annabi an bashi dunkulallin kalmomi wanda zai roki Allah da su. To wannan Allah ne ya sa shi ya ce mai yi. A wani wurin cewa aka yi da aka zo an tambaye shi ne, aka ce bayan ya je ya gana da Allah tabaraka wa ta'ala, sai aka ce to yi roƙo, mi kake so? To kuma ya baro Jibrilu a sama ta bakwai, na balle ya nemi shawara, shi bai sa abin da zai roƙi bai sun da Jibrilu na nan zai ce mai roƙi kaza, roƙi kaza. To yanzu sai Allah da kanshi sai ya kimsa mai wannan, ya ce to ga abin da zaka roƙa tun da ba mai baka shawara. Yanzu Allah da kanshi ya sanar da shi cewa ya roƙi waɗannan. Wannan yana da gayatu ahammiya, ku yi ta yi, kada ku zo ku kasa ganewa. Mu yi ta yi da ni da Allah ramma, ku ga mun yi fiwu, mun ku je ku rasa yadda aka yi, ku ci ba mu gaya muku ba. Shi yasa da za ka ce a buga ma dalilin mata ne, an buga an ba mata. Yanzu wanda ba su samu ba sai dai su haƙuri. Mun je yanzu a buga da yawa ne, sai muka ga ashe tunan ta ƙare, saboda mun riga mun buga da yawa da safe mun ba mata. Amma insha Allah gobe ma akwai ƙarin guda ɗaya insha Allah, in an samu kaso sai a zo a sa, sai a ƙara wata wadda ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai addu'a da wannan yana da wata damuwa, kafin ma ka tashi daga wurin ka samu. Duk wannan ba sabon abu ba ne fa, mun babbada su, an buga su kwanaki da yawa an ba mutane. To amma dai saboda munasaban wannan lokacin, wataƙila wani shi bai taɓa jin an ba da ba. Yanzu dai wannan gata nan an ba da, wanda suka samu da aka da na ga an ce abin ya ƙare guda 50 aka samu, na ce to ai sauri a raba kafin wasu su zo, da wanda suka zo da wuri su samu, wanda ba su samu ba sai taka ce ko na to amma kai ai ka samu da to shikenan. Na haka wanda bai samu ba dai zai samu wurin wasu, abin ya ɗauke ya. Amma dai insha Allah gobe za mun riga mun buga da yawa ne da safe, shi yasa ashe abin ya kusa ƙariya. Yanzu ba ganin shi ake ba, kawai yana can ciki zai ɓaci. Muna cikin wannan sura har yanzu, wato suratul Ankabut. Wato waɗannan addu'o'i yana da gayatu ahammiya, mutum ya ƙoƙari ya riƙa yawaita su, yana abun nan ɗinsu, yana maimaitawa. Akwai kuma wata wanda ku wannan kwanaki ne muka yi su ma tare da 'yan abun nan ba. Aka ce wani sahabi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce mai, annabi ya tambaye shi ya ce ma taqulu ya aba Umama? Qultu adhkurullaha. Qala afala adulluka ala ma huwa aktharu min dhikrika laha al-layla ma'a an-nahar?
Wato shi annabi ne ya tambayi wani da ake ce mai Abu Umama, sai ya ce mashi wai me kake yi ne? Ya gan shi zaune wataƙila yana ta ambaton Allah, ya ce mashi me kake yi? Ya ce yana yawan ambaton Allah ne. Sai ya ce to bana gaya ma wani addu'an ba, wani zikiri da za ka yi ya fi duk zikirin da za ka yi cikin dare da yini gaba ɗaya. Wannan idan ka yi shi, shi bakan damiya ce ta azkar. Wannan kun san shi, illa iyaka dai wataƙila abun nan wannan sigan shi mun karanta shi ne cikin Kaifa Tutilu Umrakal Intaji, a wancan lokacin mun karanta shi. Shi ma wannan tsintar shi ne, kun san wani abun fadowa kawai yake, yanzu na gan shi a cikin nan, na cusa shi a cikin nan wurin. Ya ce za ka ce ne alhamdulillahi adada ma khalaqa, walhamdulillahi mil'a ma khalaqa, walhamdulillahi adada ma fis samawati wal ard. Sannan walhamdulillahi, sai ka wannan a wannan ruwayan akwai guda ɗaya, sai ka ce alhamdulillahi mil'a ma fis samawati wal ard, alhamdulillahi adada ma khalaqa, alhamdulillahi mil'a ma khalaqa, alhamdulillah adada ma fis samawati wal ard, alhamdulillah mil'a ma fis samawati wal ard, alhamdulillah adada ma ahsa kitabu, alhamdulillah mil'a ma ahsa kitabu, alhamdulillah adada kulli shay, walhamdulillah mil'a kulli shay. Wannan shine gaba ɗaya. To idan ka zo sai ce wa tusabbihu Allaha mithlahunna, to juyawa zaka yanzu. In ka ce subhanallah, sai ka ce adada ma khalaqa, subhanallah mil'a ma khalaqa, subhanallah adada ma fi samawati wal ard, subhanallah adada ma mil'a ma fi samawati wal ard, subhanallah adada ma asa kitabuhu, subhanallah mil'a ma asa kitabuhu, subhanallah adada kulli shay, subhanallah mil'a kulli shay. Ya fito kuma an riƙe. To haka zaka ce. Sai ya ce ta'allamhunna wa 'allimhunna aqibaka min ba'dika. Ya ce ka koyi wannan tasbihin, sannan ka koya ma wanda ke bayanka, ‘ya'yanka da za su biyo baya na bayanka, ka karantar da su wannan addu'a. Ya fito? Wannan shine wannan ai kun ji. Ai riƙe. Da zaka sai ka je na? Ta rubuta? Sai gobe sai an yi photocopy. Ai wannan guda ɗaya ne ba yanzu cikin wabil wanda suke da Kaifa Tutilu Umrakal Intaji, shafi na 97 ne a cikin wancan littafin. To kuma kun san dama shi littafin yana nuna mana cewa fa dole fa yanzu mu fa al'umman nan an yi mu shekarun mu 60 ne ko 70, ba daɗewa muke kamar sauran mutane ba. To ana so cikin ɗan daɗe wannan da za mu yi cikin 60 ko 70 ɗin nan mu samu mu girbo abin da waɗancan da suka daɗe in suka ga ladan mu sai sun sha mamaki. Ya ce domin mutum in an ƙaddara kana da shekara 60, to za ka cinye shekara 15 wajen kafin ka balaga, ko daga lokacin balaga ka zuwa sadda kake shirme, duk shekara 15 sun tafi a cikin 60 ɗin nan, saura 45. Za ka cinye shekara 20 in kana baccin awa 8, to za ka cinye shekara 20 ƙaranci na bacci ne kawai a shekara 60 ɗinka ka tafiyar da su wajen bacci. Idan kuma kana zuwa aiki ka nemi abin da rayuwarka za ta gudana da shi, ka fita ƙarfe 8 na safe ka dawo wajen ƙarfe 4, shi ma ka cinye shekara 20 wajen neman hada-hada yadda za ka ci kawai. To ga 20 ga 20 ga 15, saura 55 kenan, saura 5. To cikin 5 ɗin nan kuma kana cinye ƙaranci shekara 3 wajen shiga bayi da wanka da hidimomin da kake yi. A shekara 60 haka lissafa ka ci shekara 3 na bayi ne kawai da wanka da hidimominka, saura shekara 2. To cikin biyun nan ne ake so ka nemo yadda za ka tsira a lahira. To a shekara 60 aka ƙirga shekarun da ka yi na sallah, a shekara 60 waɗannan 'yan mintocin da muke ci mai salloli guda 5 ɗin nan dukan aka tara su a cikin shekara 60 ba su kai shekara 2 ba. To sai sauran ayyukan ne za a samu. To shi yasa dole muna da buƙata abin da za a yi a ba mu wanda zai taimake mu mu yi aikin da za a lillinka ta yadda sauran al'umma in suka ga aikin sai su yi tsammanin mun fi su shekaru, amma mun yi shekaru ne 'yan kaɗan amma kuma da garaɓasa a ciki.
Wannan shine abin da ake abin nan ba. Akwai cikin mai Wabilu Sayyib shi cewa yi subhanallahi adada ma khalaqa fis sama, subhanallahi adada ma khalaqa fil ard, subhanallahi adada ma huwa khaliq, subhanallahi adada ma baina ma subhanallahi adada ma bainahuma, sannan subhanallahi adada ma huwa khaliq. To sai ka ce Allahu akbar irin haka, ka ce alhamdulillah irin haka, ka ce la ilaha illallah irin haka, ka ce la haula wala quwwata irin haka. Ina nufin su ma ka maimaita su haka. In ka zo ka ce Allahu akbar, sai ka ce adada ma khalaqa fis sama, Allahu akbar adada ma khalaqa fil ard, Allahu akbar adada ma baina dhalik, Allahu akbar adada ma huwa khaliq. In ka ɗauko kuma wancan alhamdulillah ita ma kai haka, la ilaha illallah ita ma haka, la haula wala quwwata ita ma haka. Ban yi shi ba ne dan wasu za su ce wannan da wuya ko, amma ba da wuya. Kalmomin na farko kawai za a riƙe haka. Mai Wabilu sai ya ce wannan shine mafi ƙarancin abin da za ka ware ka yi, amma kuma shine mafi yawancin abin da wanda bai yi shi ba a rayuwar shi kwata-kwata ba zai taɓa kamo ka bara ba da. Gashi da ɗan ƙaramin lokaci za ka yi, sannan kuma ka yi shi a ɗan ƙaramin lokacin, amma kuma wanda bai taɓa yin shi ba ba yadda za a iya kamo ka. An gane? Yau an fara da ba da laƙani ne ko ya kuke ce wai? Eh, an fara da ba da abun nan ne. Yanzu mu tafi alaramma. Da Allah, amma kuma kada wasu su tafi daga yanzu su tashi tafi. Ba na ansa waya yanzu sai wanda daga dama, dan wani zai je ta ko waya ya text, wani ya man shafi guda ya ce in mai bayani. Ba ni ma yanzu ina so in samu dan wani abu in ci wannan lokaci, in ci da mata, in gama, in zo nan kuma da daddare mutane su ta turo sako. Kada ka ga na ki ansa ka ce dama an ce ni miskili ne, balle kuma an shiga goban ƙarshe gaskiya. Wani ya yi audio, wani ya yi waye, ya ce da Allah ya ƙara bayani. Ba zan yi ba, idan zan ta ganin su ne in wuce su, ba zan yi ba, zan duba ba, gaskiyar magana ba zan duba ba, saboda kada mutum ya ƙi ya ta ya ce na ƙi ansawa ya jawo shi. Yanzu na shiga ya ga sako sun ga su nan cike tab ba iyaka, wannan yayo da baki, wannan yayo rubutu, wani na ga rubutun shafin ma da aka yi ba zan ma iya karance shi ba, balle in gane abin da ke cikin ba da ansa. Ba zai yi ba, in ba aka ba mutum shi ma ba zai komi ba. To saboda haka shi ne yawa da garbani na tsokano mu je alarama. Mata ne wata rana na gaya maku matan na akwai masu basira a cikinsu. Ana na ana karatun nan, wata sai kaga ta yi wata magana, sai ga abin da ya ba da fa'ida sosai, sai ga dole sai mu yi. Wata rana shi yasa karatun su ba mu yi niyan dadewa ba, ku yi haƙuri mazan su. Wata rana za su zo muna niyan mu ce mu fara, ran nan muka ce mu riƙa fara 11 ko 11:30 saboda mu tashi da wuri. Amma wata rana aka fara shi, to sai kaga abin sai dai a datse, sai kaga mun kai 2:30. Yanzu yau sai da muka kai 2:30 kuma tun sha ba su suna nan. To su ma sai su kawo wani abu wanda za a magana kai, dole kuma a tattauna. Yanzu nan da aka zo nan sai wata ta ce da za a taimaka littafin da aka karanta sama nuna sababan lin najati minan nar, mu dan riƙa rage tafsir kaɗan mana shi a dan jona shi da shi. Sai muka ga abin yayi, da aka yi kuma sai abin ya ba da fa'ida. Abubuwa 80 da za su kare mutum daga shiga wuta. Sai na ce to goron Ramadan ne, shi ma an ba su goron Ramadan. To wannan shi kuma sai muka ce mun ba su barka da sallah, wa kada su ta barka da sallah. To da haka na aka gama wancan din, sai kuma muka ga cewa to bari kuma mu yi abubuwa 40 mana waɗanda ke gyara gida, na gyaran gida, li islahil buyut. 40 sababan wannan nasiha li islahil buyut, abubuwa 40 wanda suke gyara gida. To kuma waɗanda aka fara magana farko, nan ba ta farko sai aka ce abin da zai gyara gida shine tashin farko a samo mace ta gari. To kuma su ne za a yi wa karatun, aka ce a samo mace ta gari shine namban farko da zai sa duk ginin da za a yi in ba a samo mace ta gari ba gida ba zai gyaru ba. To kuma su ne to suka ce a kawo a yi. To zauna aka ba da fa'ida, ga abin ya ba da amfani. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا.
لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Muna dai cikin wannan sura kamar yadda kuka sani, Suratul Ankabut, da bayanan da suka gudana ciki. Yanzu ana yin ta'aqibat ne, suran ta kusa zuwa ƙarshe, saboda haka ana bayyana mana haƙiƙanin yadda wannan rayuwa take da kuma yadda mutum zai yi ya zama ya rayu cikin nan rufin asiri, kuma sannan ya koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala cikin rufin asiri. Ba kuma rufin asirin da ya kai mutum Allah ya taimake shi ya imani sannan ya aiki na ƙwarai. Dan mutum ya samu wannan, ya samu babbar kyauta. Kuma wanda ya samu wannan shine wanda Allah ya zaba, ya zabo shi daga cikin bayinsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina waɗanda kuka yi imani, inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Ƙasa ta fa mai faɗi ce, tana da yalwa, saboda haka ƙasa tana da faɗi, tana da girma, saboda haka ku tana da faɗi, fa iyaya fa'budun, saboda haka ni kaɗai ku bauta min. Abinda ake nufi nan, idan mutum ya zauna wani wuri inda yake da kunci, inda yake da matsatsi, ba zai samu bauta Allah ba tabaraka wa ta'ala, to ba hujja ba ne ya zauna a wannan wurin ya kasa bauta Allah. Matuƙai yana da daman da zai canza wani wuri ya samu wurin da zai bauta Allah fiye da nan wurin, to wajibi ne mutum ya canza wuri ya koma wani wuri. Ƙasa Allah tana da faɗi. Kuma sannan bayan haka nan ku sani ya ku bayina, kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Da haka duk inda kake, in kana ganin kamar nan ya fi daɗi ma, ka zauna baka bauta Allah a wurin ka ce da daɗi, to za ka mutu dai ka bar wurin. In ma wanda ya matsa ma ne ko wanda ya kuntata ma, shi kuma shi ma zai mutu. Za ku gaba ɗaya kowa zai mutu. Duk inda kake tunanin kana zaunan nan kana jin daɗi ko kana wani abu, har ya ruɗe ka baka yi bauta Allah ba, za ka dai mutu ka bar wurin. Kullum muna maimaita wannan magana miraran wa tikraran. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai zuwa ya zo man ya ce, ya Muhammad, ish ma shi'ita fa innaka mayyit. Yace ish, ka rayu duk yadda kake so, amma ka san zaka mutu. Wa habib ma shi'ita, sannan ka so duk abin da zaka so, kowane iri ne, fa innaka mufariqu, za ku rabu da wannan abun. Sannan bayan haka nan wa'mal ma shi'ita, ka aikata abin da ka ga dama, fa innaka majziyun bihi, za a saka ma da wannan abin da ka aikata. Aljaza'u min jinsil amal, abin da ka aikata shi zaka samu. Wani wurin ya ce iktanim min khamsin qabla khamsin, ka ci riba abu biyar kafin abu biyar. Ya ce shababaka qabla haramik, ka ci moriyan ƙuruciyarka kafin tsufa ya kama ka. Ka more, ka ci moriyan ƙuruciya kafin tsufa ya zo. Sannan sai hataka qabla saqmik, ka yi amfani ka ci ribar lafiyarka kafin rashin lafiya ya kama ka. Sannan faragaka qabla shughlik, ka yi amfani da sadda kake da dama kafin ayyuka su yi ma yawa, ka daina samun dama kwata-kwata. Sannan ghinaka qabla faqrik, ka yi amfani da wadata ka kafin talauci ya kama ka. Ka yi ƙoƙari abin da Allah ya hore ma ka yi tun ran da zaka zo babu. Sannan hayataka qabla mautika, ka yi amfani da rayuwarka kafin mutuwa ta zo. In ka bari sai da mala'ikan mutuwa ya sauko, rannan ka makara, a riga an makara. Wazannan gashi duk da mutum ya shiga dai sai ya mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Da kuma muka karanta littafi nan Kalimat ala Firashil Maut, da aka ba da labarin wannan bawan Allah da ya wazirin Annabi Suleiman da ke zama wurin shi. Mala'ikan mutuwa ya zo ya gan shi a wurin, ya ruɗe, ya ce shi a ɗaukai a kai shi bangon duniya, baya so su ƙara haɗuwa. Da aka kai shi bangon duniyan, washe gari ya dawo. Jiya ka kalli waziri na ya ji tsoro, ya ce a kai shi bangon duniya, mi ya faru? Ya ce a ai da na kalle nan na gani ne za mu je can bangon duniyan mu ɗauki ran shi, sai na zo na gan shi a nan wurinka. Sai na mamaki, na ce Allah da iko yake, wanda za mu je bangon duniya mu ɗauran shi ga nan. Amma da lokacin ɗaukar yayi da muka je can, har ya je wurin yana jiran mu, mun je mun ɗauka. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada.
Duk inda mutum yake, in lokacin mutuwa ya tayi, mutuwan nan sai ta tadda shi, ko da ƙarƙashin ƙasa aka yi gini aka ɓoye mutum. Kullu nafsin za'iqatul maut. Thumma ilaina turja'un. Sannan kuma gaba ɗaya za a zo a titse ku, kowa gaban Allah za a dawo da shi. In mutum yayi alkhairi fa biha wa ni'ma, in mutum bai yi ba dai za a zo da mutum gaban Allah tsirara. Wasu mun yi karatu ran nan za su tashi akan naja'ib, a ba su abubuwan hawa kan shi za su hau, suna fitowa cikin kabarin su za a ce mai la tafza'u la tura'u, kada ku firgita, kada ku ji tsoro, ga abun hawa nan ku hau har zuwa filin kiyama. Wasu ko idan suka fito daga kabarin nan, to wani da kama za a juya ta ka za a tafi da shi sai ya je can. Wani yana mirgina, wani yana tafiya akan kaza, wani yana tafiya, wani an zaro harshen shi yana dalalar da miyau yana wari. Haka dai za a tafi, kowa akan abin da ya mutu akai ya tashi akai. Man asha ala shay'in mata alaihi wa bu'itha alaihi, duk wanda ya rayu akan abu zai mutu akai kuma akai za a tada shi. Na saboda haka haka za a yi, kowa ya zaɓi yadda yake so, zaɓi yadda yake so ya tafi. Waɗannan haka za a kora su, su ko waɗannan sun hau naja'ib, sun isa wurin, sun je sun zauna cikin inuwa ma suna kalla abin da za a yi. A yayin da ga wasu nan wuta ke koro su, tana kaɗo su tsirara, ba komi a hannunsu har a yi saurin. To za a je. Wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, lanubawwi annahum minal jannati ghurafan, su kan waɗannan wallahi tabbas za mu saukar da su a cikin aljanna, a cikin wasu ɗingima ɗingiman gidaje, su ne ghurafan, manya-manyan gidaje, tajri min tahtiha al-anhar, kuma ƙoramu na gudana ta ƙarƙashi, ƙoramar ruwa, zuma, giya, nono, waɗannan ko ta ina. Ba za ka gane cewa ruwa in bai hawa sama matsala ba ne, kuma ka gane in yana hawa sama ni'ima ne, sai kana da gidan sama. Sai in ka hau gidan sama wata rana ka ga ba ruwa, aka ce sauko ƙasa ɗebi, za ka ce ashe abin nan babban abu ne. Don haka shine in an zo nan ga wanda suka san gidan sama, da sun ji an ce ƙorama, ruwa, zuma, nono, giya, kowane daga duk inda kake zai hau ya kai duk inda kake, su sun gane wannan babban abu ne, ba ƙaramin nima ba ce. Sannan kuma ba wata rana da za khalidina fiha, haka za su zauna ciki har abada. Allah da kanshi ya gaya mana, ya ce ni'ma ajrul amili, kai madalla da ladan wanda suka yi aiki, wanda suka yi aiki madalla da su. Ashe kenan kaga waɗanda za su zo a gaya masu, wai kawai a ce ma mutum ga abin da za a yi, a yi imani, a aiki na ƙwarai, mutum ya ƙi ya ce a shi aljanna ta mai rabo ce, shi kawai shi ya san kaza kaza kaza. To wannan bai ma gane abin da ake nufi ba. Za a je kamar yadda muka karanta wato cikin wancan littafin wannan kaifa tusaqqil mizanaka, a ciki kuma nan ma tuna man ƙara tuna muku da wata addai da muka karanta kaifa tusaqqil mizanaka, ya ce babu wani mutum face yana buƙata abin da zai nauyaya mai nauyi. Yace idan an je aljanna, ana shiga aljanna ne da falala Allah da rahama Allah. Kowa zai shiga aljanna ne da falala Allah da rahama Allah, amma in dan aiki ne ba za a shiga ba. To za a shiga ne da falala Allah da rahama Allah. To idan aka shiga cikin aljanna kuma, yadda za a yi a raba gidaje, kowa a ce ga gidan shi, ga matsayinsa, ga irin wanda za a ba shi, kuma wannan da aiki za a ba da. Ina fata an gane, idan aikin ka da yawa da nauyi, to wannan zai sa ka samu gidajen manya-manya, na wani ya fi na wani, sai mutum ya zama yana koli-koli. Shi yasa littattafan jeri ne muka ce insha Allah za mu karanta inda akwai tsawon rai. Wannan mun karanta kaifa tutilu umrakal intaji, wannan kaifa tusaqqilu mizanaka, akwai wani kaifa tabanil qusur fil janna, sannan akwai kaifa tarfa'u darajataka fil janna. To guda uku duk mun karanta su, maimai ake yin wani. Wancan wanda mun karanta ba, kaifa tabni qusuran fil janna, shine ba mu karanta ba, amma insha Allah in Allah ya sa da tsawon rai za mu karanta. Sai aka ce wanda yafi kowa aiki shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya kai manzon Allah aiki. Sannan kuma banda nashi aikin da yayi, ku duba fa, duk wanda ya musulunta yayi aiki a musulunci, tun daga sayyidina Abubakar, tun daga ummuna wannan sayyida Khadija alaiha salam, da ita dukanta har a taho su wannan ba Zaid bin Haritha, waɗanda ina so lissafa wanda suka musulunta farko ne, da Ali bin Abi Talib, duka waɗannan Har zuwa ila qiyamis sa'a, duk wanda ya musulunci, duk abin da ya aikata a musulunci, sai an ba manzon Allah irin wannan ladai. To ya kuke ganin matsayin shi? Duk wanda ya musulunci, ya shiga ya musulunci a wani abu, ya aikata sallah, in kai sallan nafila, in kai tafarilla, in kai azumin nan da muke yi, duk azumin nan da za a yi, duk wanda ya azumin nan a duniya, ladar da za a bashi sai an ba manzon Allah irinta har lokacin tashi alkiyama. Akwai wanda ya kai manzon Allah daraja? Akwai wanda ya kai manzon Allah lada? To amma shine aka ce shi kanshi yana yin addu'a ya ce Allah ka ƙara ma ma'auni na nauyi. Aka gaya mana, aka ce idan ya zo kwanciya zai ce bismillah wada'tu jambi Allahumma ighfir li dhanbi, sannan waqsa shaytani wa fukka rihani wa thaqqil mizani, sannan waj'alni min nadiyil a'la, waj'alni fin nadiyil a'la. Maimaita, ai kun ba kun karanta, an karanta da kuma bismillahi wada'tu jambi, ɗaya kenan, Allahumma ighfir li dhanbi, sannan waqsa shaytani wa fukka rihani wa thaqqil mizani, sannan waj'alni fin nadiyil a'la. Aka ce to annabi kanshi yana yin wannan da mafi yawan in zai kwanta sai yayi wannan da. Abin da ke ciki, ya Allah, Allahumma bismika bismillahi wada'tu jambi, da sunan Allah na aje gefe na na kwanta kenan. Sannan Allahumma ighfir li dhanbi, ya Allah ka gafarta man zunubaina gaba ɗaya. Sannan wa fukka rihani, sannan ka warware duk wani abu na nauyi na wani damuwa da zai dame ni ya hana ni abin da ya cancanta, ya Allah ka warware wannan. Sannan a waqsa shaytani, ka takushe shaydan din da zai zo ya takura man, ya sa kai nesa, ka ture man shi, kai nesa. Ihsa shine ka kore shi, ka fitar da shi daga kusa da ni shaydanin. Wa fukka rihani shine nabi. Sannan ma haka nan ka warware man duk wani nauyi wanda zai dame ni. Sannan wa thaqil mizani, sannan ka nauyaya ma'auni na, ya zama ma'auni na ya zama mai yawa. Sannan bayan haka nan ya ce waja'alni fin nadiyil a'la, ka sa ni cikin jama'a maɗaukaka na kirki bayan Allah wanda suke arrafiqul a'la, wanda suke can na saman nan bayan Allah, ka sa ni a cikin su. To haka zaka ce ku ai ta yin wannan saboda mutum ya samu abubuwa, Allah ya warware mana musibun nan da muke damuwa muke ciki yanzu, abubuwa da yawa. To sannan kuma ma'auninka ka samu ya nauyi. Ma'aunin nan dole sai da adda. Ayyukan nan malam damal damal yayi yawa a ciki. To wannan shine abun nan ɗinsu. Lanubawwi annahum min aljannati ghurafan, za mu ba su wurin zama babba wanda za su samu a cikin aljanna, tajri min tahtihal anhar, wanda ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashi, khalidina fiha, ni'ma ajrul amili, ma dalla da ladan masu aiki wanda suka yi aiki tukuru. Alladhina sabaru, su ne waɗanda suka yi haƙuri, wa ala rabbihim yatawakkalun, sannan kuma ga ubangijin su kaɗai suke dogara, ba sa dogara ga kowa. Wanda ya riƙe Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya isa masa. Wanda ya rabu da Allah ko ya rasa komi, ya rasa kowa, bai da kowa. Je nan wani yake bani wani labari, ya sai da ne dariya, ya ce wani ya dawo yana ta zage-zage, wai wani da ya nemi matsayi na siyasa suka taru ya taya shi neman, ya ce tare suka je wata rana har suka rufe rago da rai, suka rufe shi saboda a ci nasara. To yanzu an ci nasara, kuma shi wanda ya ci nasara ya yi watsi da shi, shi kuma ya ƙyale shi, ya je wai ya je wurin shi sai da ya awa 6 yana jiran shi amma bai gan shi ba. Daga baya ya gan shi kuma bai samu komi ba bayan ya jiran awa 6. Yanzu da masallaci ya je awa 6 ko bai samu komi na zahiri ba, bai samu lada ba. Ya zo da ya ta tasbihi ya ta komi, ya ci awa 6 aikin da ya yi. Yanzu a awa 6 izu nawa zai karanta na Qur'ani? Inda zuwa yi masallaci ya zauna ya ce bari ya ɗau Qur'ani ya karanta a cikin awa 6, nawa zai karanta? Da ba sai ya yi izu 10 ba karanci. To amma ya je ya zauna wurin wani ya yi zama awa 6, kuma wani ya zo bai samu komai ba, kuma abin matsayin tare suka yi kafircin da suka samu, tunda sai da suka je suka binne rago a rami da rai. To me yasa, wa ya sa su wannan? Aka shari'a ce ta sa su ta ce su rufe rago da rai. Kai ka san da ji wa ya sa su? To yadda suka yi wannan kuma aka samu matsayin yanzu, kuma sannan shi yanzu nan murus, can kuma kurmus, nan babu, can kuma in ba sa'a ba wuta, sai in an tuba. Nan ba samu ba, shine taltal bateta kenan.
Ba can ba nan ɗin, ba can can nan babu, ga nan ɗin wa an ci wahala, an yi shirka da kafirci a banza. Kuma shi wanda ya samu ya tsallake ya bar shi, ya je ya yi zama awa 6 yana jira ya ma gan shi, balle ya ɗan samu wani abu. To sai da ya awa 6 sannan ya samu suka haɗu, kuma da suka haɗun bai samu komai ba duk da haka. Sau da haka rashin sanin Allah musiba ne. In mutum bai san Allah ba, bai san hanyar da za a je wurin Allah ba, sai ya ta shan azaba, ya ta shan wahala. Ga hanya gajera, shortcut da mutum zai bi ya je wurin Allah ya nemi bukatun shi, a yi ta mamaki. Sai mutum bai bi nan bai ɗauki doguwa hanya wanda ba za ta kawo shi gari ba, ba za ta dawo da shi gida ba. Allah ya tsare mu. Wa ka'ayyin min dabba, kuma da aka ce su waɗannan dogara suke ga Allah, su sun sani. Aka ce so da yawa da yawa akwai dabbobi da yawa a cikin ƙasa, kai ma ka san su, la tahmilu rizqaha, ba sa iya ɗauka, ba sa tsimi, su ba su iya ado, ba su iya tsimi ba, ba sa da dabara. Duk abin da suka samu ci suke daidai buƙatar su, su tafi. Ba sa da wurin ajewa, ba su da wurin rizabe, ba su iya rizabe, ba sa iya kai wani su ɓoye a gida ko su kai wani abu. Haka suke yawo, amma sun yadda duk sanda suka fito kuma za su samu. Guda ɗaya daga ciki, kalli tsuntsu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu ma misali a wani wuri, ya ce da za mu kasance kaman tsuntsu, da shikenan za mu rayu cikin jin daɗi, cikin wadata, mu gama lafiya. Domin ya ce tsuntsu shi ke tashi cikin shi a matse da safe, ba komi ciki, kuma bai san kowa ba sai Allah tabaraka wa ta'ala. Amma saboda ya dogara ga Allah, in yamma ta yi sai kuma ya dawo cikin shekar shi, kuma cikin shi cike, ya ci ya ƙoshi. Wani ma har yana da 'ya'ya, zai dawo ya zo ya kawo ma 'ya'yan nan. Da mutum yana zuwa nan da safe za a gansu tantabaru ne da harbiya da wane ne, za su zo nan da yawa, sun fi 100. Kullum su zo su ma nan su zo su ci abu. Wani yana ci, in ka tsaya ka lura da su za ka ga sun ci, sun ci, sun ci, sun ci, sun ci, sun ci, sai kawai sai su tashi su tafi. Bayan an yi kamar minti 10 sai ka ga sun dawo. Alaman ka gane suna dan wasu za ka ga hannun jikinsu akwai wani alaman suna kwanci ne, suna da abin nan, tunda da tantabara da halbiya da wannan, in suna kwanci kana gane. Da ka kalle su nan matan za ka ga alaman wurin yayi datti, yayi alama saboda abun nan din da suke. Da ka gani za ka gane wannan suna da 'ya'ya. Za su zo su ci, su ci, su ci, su tafi su kai ma 'ya'yan, su ƙara dawowa kuma su ƙara ci. Daga nan su sha ruwa, daga nan su ta yawon su nan suna shaƙatawa, ba kowa. Sannan da sassafe sassafe su za ga su nan. Inda za ka zo da sassafe da ka sha mamaki, za ka gan su nan ba ka iya ƙirga su. To kawai wannan shine wa'azin da mutum zai kalla ya gane cewa waɗannan kuma nan da ba ma nan da muka abun nan ba, Allah sai ya ɗauke su ya kai su wani wuri. Saboda haka abun nan ne dole. Wannan mun fara shi ne, na baku labari kwanaki can shekarun lokacin da ake corona, da muka zo nan muna zanne nan, sai suka zo suka ga muna dan ba mutane gero, su ma suka zo sai suka biyo Rais. Sai Rais ya ce, a waɗannan tsuntsayen fa sun ga muna rabon gero malam, su ma sun biyo. Na ce ware masu nasu, su ma su ci gero. Daga nan da aka ware masa aka fara ba su, shikenan suka dawo suka ce ai shikenan. To yanzu ba azumin babu abun nan, sai dai mu sai dawa mu riƙa zuba masu, mu riƙa zuba masu, mu riƙa zuba masu, muna ta yi. To wannan abun da insha Allah ba za mu kasa ba, za mu iya tsuntsaye dai mu ba su lokal ɗaya sai ya kwana 3 muna ba su. Kwanaki ma wasu sowa suka yi suka ce a ƙara masu, a ƙara masu tsuntsayen nan. To kuma suna nan sai su ta ƙara yawa, su zo nan da safen ka gan sai ka sha mamaki. Amma abin da nake so ku fahimta, ɗiba suke su ɗauka, in sun zo kowa ya zo da leda a zuba mai, kuma ya ɗiba ya zuba a ledan nan. Samu suke su ci, mai 'ya'ya su je su kai ma 'ya'yan, su dawo su ƙara ci, sannan kuma in sun ci shikenan sun tafi. Gobe in Allah ya sa muna nan sun zo su ci, in ba ma nan suka zo suka ga shiru, sai kuma Allah ya tada su su yi wani wuri, sai kuma su je can su ci, wataƙila ma yafi wanda muke ba su. To da mu ma mun yadda da Allah kamar haka, ba yadda za a yi. Allah ya riga ya yi alkawari ya ajiye mu a doron ƙasar nan, to ya yi alkawarin abin da za mu ci mu sha har zuwa ranar da za mu bar wurin. Domin ranar da mutum zai mutu, ba wanda zai mutu sai mala'ikan shi ya zo ya yi mai sallama ya ce yau na duba gabas da yamma, kudu da arewa, duk wani wuri da za ka tako ko wani abu ka son ka na duba yau ya ƙare. Saboda haka aikin da aka sa ni in yi ma na in guiding ɗinka, in taimake ka ka je waɗannan wuraren, yau na gama. Inda za ka tako ka gama, rabonka ka gama samu. Saboda haka yau zan tafi, sai kuma in mun haɗu ila daris salam. Sai ya ɓace kawai. Da ka ga ya ɓacen nan sosai ka mutu. Yau ba yadda za a yau sai an mutu. Mun karanta nan kwanaki da ku cewa idan abu rabonka ne, in kai ka hau iska ka gudu, to shi rabon walƙiya zai hau ya bi ka. Na san ko walƙiya ta fi iska gudu.
To in abu rabonka ne, sai kai ka hau walƙiya ka bar wurin ka ruga, to shi kuma rabon naka, shi kuma abun nan, kai ka hau iska ka gudu, shi walƙiya zai biya kamo ka. To saboda haka nan ana so mu gane, saboda haka shi nan bayan Allah da aka ce, Allah ya ce babu wata dabba face Allah ya wajabta ma kanshi, illa la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha. Wato Allah tabaraka wa ta'ala, dabban nan ba ta iya riƙe nata arzikin, Allahu yarzuquha wa iyyakum, Allah shike azurta ta kuma shike azurta ku. To menene na tsoro? Wa huwa as-sami'ul alim. Sannan kuma Allah mai ji ne kuma masani ne. Duk abin da ka faɗi ka nema, Allah ya ji kuma masani ne da inda ya aje bayinsa. Kowa inda kake, duk inda ka shiga, Allah yana sane da kai kuma yana sane da wanda ma bai kai ka ba. Na sha baku misali nan, da za ka ɗauki wani gungume, wanda suka san gungume, wani lokaci da a ƙofar gida mai gida yakan zo wani wuri sai ya yi wani kaman wurin sallah, ɗan masallaci, a ce ɗan masallacin mai gida, ɗan gitta itace gumagumai guda biyu saboda a daina shiga ta wurin. Shi nan wani lokaci ke sallar abin nan ɗinsa, shafa'i da wuturi, ko ya shimfiɗa wurin ya zauna ya ta tasbihin shi, wanda bai da zaure sai ya sa wannan gumaguman guda biyu ko guda uku ya kewaye wurin saboda kada a riƙa tattaka mai, sai ya riƙa shiga wurin yana zama. Wannan gumaguman ran da ya mutu, wanda ba sa son masallacin, ba sa son wannan wurin, in aka ɗauko gumaguman na aka faskara, sai ka ga wasu ƙananan ƙwari a ciki nan suka rayu, jikinsu da kyau, sun yi ƙwai ciki, sun hayayyafa, ga sunan subul-subul. Ta ina suke samun abinci? Ta ina suke shan ruwa? Ta ina suke shan? Ya kai a wannan ba ne. Ko yanzu kuma za ka ga haka ne, in ka tsara wani itace sai ya shekara da shekaru, in aka zo aka fasa shi sai ka ga gungume. Wani ma maciji za ka gani ma ciki, a cikin wani gungumen, kuma ya daɗe yana nan a nan wurin, ya hadda 'ya'yan shi. Ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi? A ga wannan ba shi zai nuna ma ba Allah tabaraka wa ta'ala shi ke da iko akan komi? Sannan wani ya zo kawai wai ya sa ma ya ce wai kada ka haihu saboda nan gaba ruwa ba zai isa ba, wane ne, iska ma ba zai isa ba. Kai ka aje mutanen da zaka gaya masa abin da za ba wata dabba face Allah ya aje ta, kuma ya aje ta da abin da zai kula da ita. Saboda haka babu babun nan ba ne. Na ga wata magana ta Sheikh Salihu Uthaymeen yake magana, yana magana cewa mutane wai su riƙa jin tsoro, wai su ce kada ma saboda abin nan ba. Ai ma galibi ma shi wanda ka ɗauko ɗin ƙarshen ta yana da arzikin da ya fi naka, kai ma ka ci albarka ma. Ka zo da shi, ya zo gidanka, ashe gidanka ya fito, ashe mai arziki ne. Yanzu wanda suka haifi shugaban ƙasa gidansu ko gwamna, da kashewa suke da sun samu gwamna. Yanzu gwamnan bai riƙe gidan, bai riƙe haɗin gidan, bai har wanda suka san su ba su mora ba. Wanda shugaban ƙasa fa, wanda suka san iyayensu ko suka san wani abu, in sun gano ba za su ba taimakon suka ba, su fi ƙarfin riƙe gidan ba, to da kashe wanda ya zama shugaban ƙasa suka yi fa ba da za a yi. Ko wannan ma bai shi mu misali ba. Yaro ba abu mamaki gare ba, za ka iya ganin ɗan yaro kana ganin yanzu kamar kai kake mai wani abu nan, kasan shi menene zai zama? Wanda shugaban ƙasa ya fito daga gidan, sun san da shugaban ƙasa zai zama? Wanda gwamna ya fito gidan, sun san gwamna zai zama da? Bana ba ku misalai da malamai ne saboda ba malamai ku kuke kallo ba da yawa. An ce maku malami za ku ce malami dan malami ya fito kuma sai mi? To malamai masu mu faɗi masu kuɗi ba malamai ba. Amma ai da shi ɗabi'a yau mutane a ce ga malami ya fito a gidansu, ba abin da suke ma murna kaman wannan. Amma fa banda yanzu. Yanzu ka yadda ka zo ka fito cikin gidan ma abin nan ba, ka shiga uku. Kai ma in ka riƙe sai dai ka riƙe da haƙuri. Wasu ma sai sun zo sun ce ma ka bari, wannan ba ita ce hanyar ma da za a tafi ba, ka bari. Na gaya muku gaskiyar magana. Saboda yanzu nan da za a ce mutum babba ya mutu a gidan shi, akwai matar gwamna, akwai matan ciyaman, akwai matan sanata, akwai matan ɗan abun nan ba, akwai matan liman. Muna ganin masu sanarwa suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alhaji wane Allah ya yi mai mutuwa. A ce daga cikin manyan 'ya'yan shi akwai liman? Ba za ku taba jin wannan ba. Cewa za a yi daga cikin 'ya'yan shi akwai matan gwamnan jihar kaza. Kai banda nan ma za a faro daga sama in akwai matan shugaban, a ce kamar yadda kuka matan shugaban kasa, daga cikin manyan 'ya'yan shi akwai matan shugaban kasa, daga nan akwai matan gwamna, akwai matan sanata wane, akwai matan wane wane, daga ƙarshe dai a faɗi ciyaman. Daga nan za ka je an ce akwai limamin masallacin wuri kaza. Mun faɗi gaskiya, liman zai fito? Ba zai fito ba. Ko shi ne liman da ce daga ciki akwai liman, to balle matan liman ma ta fito a ce daga ciki akwai matan limami na unguwan Dosa. Tab, ba za ka ji wannan ba. Ba ruwansu da wannan. Ba su cikin 'ya'yan shi wanda suka samo albarka, ba su daga cikin 'ya'yan shi wanda suka samu manyan mutane.
Nan fa na baku labari, mutum ya ba 'ya'yan shi ultimatum, ya ce su yi aure, ku kawo miji, an ba ku wata ɗaya ku kawo. Da ya ce in wata ɗaya ba su kawo mijin nan ba, wallahi sai ya yi masu abin da har su mutu ba za su bance ba. Aka matsa mai, aka tambaye shi me zai masu, ya ce ku bari in watan ya yi kun gani, in lokacin ya yi ba su kawo ba za ku ga abin da zan masu, sai na yi masu abin da har su mutu ba za su mance shi ba. Da aka matsa mai aka ce wai da Allah me zai masu, ya ce wallahi zuwa zai yi kawai wata islamiyya, ya je ya samu mudir, ya ce mudir kana son mata? Ya ce eh. Ya ce na baka ɗaya, kira man malamanka. Duk su ma malaman su fito, a ce kana son aure? A ce eh. Ce na baka. Ya rabar da su malaman daga mudir zuwa malaman islamiyya zai raba ma yaran. Kaga daga nan sun shiga uku, har su mutu fa ba za su manta abin da zai masu ba. Dan ya ce to na alheri ne abin. To da haka shine nan Allah shine as-sami', shine al-alim, shine masani, kuma abun nan ne. Sharhul kalimat: inna ardi wasi'a, ƙasata tana da, ai hajiru min biladin ai lam tatamakkanu min al-ibadati fiha, fa inna ardallahi wasi'atun. Yace ku yi hijira, ku tashi ku koma daga garin da ba ku samu daman bauta Allah ba, ku koma garin da za ku yi bauta Allah a ciki, bauta mai kyau, domin ƙasa Allah tana da faɗi. Fa iyaya fa'budu, ni kaɗai ku bauta ma, ai fa'buduni wahdi, ku bauta man ni kaɗai, wala ta'budu ma'i ghairi, kada ku haɗa bauta da wani, kama yuridu minkum ai al mushrikun, kamar yadda mushrikai ke so ku yi, cewa ku zauna ku riƙa haɗa Allah da wani, kada ku yi wannan. Kullu nafsin za'iqatul maut, ai kowace rai za ta mutu, ai la yamna'ukum ai al khawf min al maut, tsoron da kuke ma mutuwa, wanda kuke jin tsoro na wannan tsoron, ba abin da zai hana ku. Kada tsoron da kuke ma mutuwa ya hana ku, ai la yamna'ukum al khawf min al maut an tuhajiru fi sabilillah, kada tsoron mutuwa ya hana ku ku yi hijira saboda Allah. Fa innal mauta la budda minhu, mutuwa ba makawa, lil muhajir wa liman taraka al hijra, ga wanda ya hijira ko wanda bai hijira ba. Dan haka da wanda ya ɓoye da wanda ya fito fili, in mutuwa ta yi daidai suke. Thumma ilaina turja'un, ay thumma ba'da mautikum, sannan bayan kun mutu, turja'una ila Allah, za ku koma wurin Allah ne. Faman mata fi sabili mardatihi akramahu wa as'adahu, wanda duk ya mutu, ku ji, wanda duk ya mutu fi sabili mardatihi, ya mutu akan hanyar neman yarda Allah, yana neman yarda Allah har mutuwa ta same shi, akramahu, to Allah zai karrama shi, wa as'adahu, kuma Allah zai sa ya murna ya farin ciki tun daga lokacin mutuwa ma kafin ya cika. Mala'ikun da za su sauka za su riƙa bashi haƙuri, suna cewa ka kwantar da hankalinka. Wa man mata fi ma'asiyatihi, wanda ko ya yarda ya mutu akan sabon Allah tabaraka wa ta'ala, azaqahu azabahu, to Allah ko zai dandana mai azaba. Allah ka tsare mu. Lanubawwi annahum ay lanunzilannahum, za mu saukar da su waɗannan, min aljannati ghurafan, manya-manyan gidaje, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramuna gudana ta kalkashi. Alladhina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri, ay sabaru alal imani wal hijra, suka yi haƙuri akan imani da hijira, mutawakkilina ala Allah ta'ala, kuma suka dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai. Ya fito ko? Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha, da yawa akwai daga cikin dabbobi, ay la tatiqu jam'ahu wala hamlahu li da'fiha, ba ta iya ɗauka ta tattaro ta ɗauka ko ta ɗauka ta tara wuri ɗaya ko ta ɗauka, ba ta iya saboda rauninta. Wallahu yarzuquha, Allah ne ke azurta su. Fala uzra liman taraka alhijrata khawfan min alju'i wal khasasa, na haka babu wani uzuri ga wanda zai ƙi yin aikin addini ko ya ƙi yin hijira, wai ya ba da uzuri ya ce wai saboda yana jin yunwa ko saboda tsoron yunwa, wal khasasa, ko kuma saboda matsananciyar yunwa da ke sa buƙata, matsananciyar buƙata ta sa shi ya ce wai saboda haka nan shi ba zai yi aikin addini ba. Wa huwa samiul alim, shine Allah tabaraka wa ta'ala as-sami' wanda shine mai ji, al-alim shine masani, ay as-sami'u li aqwali ibadihi, Allah shine wanda ke jin maganganun bayinsa. Dan haka mu roki Allah tabaraka wa ta'ala da addu'o'i. Al-alimu bi niyyatihim, kuma Allah shine masani akan manufofin bayinsa. Kowa niyyarsa mai kyau ce, Allah ya sani. In ma mutum mugu ne a ran shi, Allah ya sani. Wa ahwalihim wa a'malihim, Allah shine sane da bayinsa, yana sane da halayensu, yana sane da aikin da suka aikata. Kowa in yayi aiki, Allah tabaraka wa ta'ala yana sane. Saboda haka mu yi saboda Allah tabaraka wa ta'ala. Ma'anar ayat, la shakka annahu ba'da dhalika at-ta'nib al-ilahi lil mushrikin, ko shakka babu bayan wannan gargaɗi da aka yi da zargi da aka yi daga Allah tabaraka wa ta'ala wanda aka yi ma mushrikai, Wa tahdidihim, da yi masu gargaɗi, aka yi masu kashedi, bil azab, aka ce masu in ba su shiryu ba fa azaba za ta zo. Wa tawa'udihim bi azabi jahannam, da yanda aka yi masu kashedi, aka yi masu gargaɗi game da azabar wuta ta jahannama. Wa tawbihihim fiha, aka zarge su, za su zo su riƙa zargi, ala shirkihim wa batilihim, za a zarge su bayan sun shiga wuta, a ce me yasa kuka yi kaza, su koma suna ta kuka bayan sun shiga wuta. Bayan duka waɗannan abubuwan, la shakka anna raddal fi'li min al mushrikina huwa ad-daghtu ala al mu'minina, ay al mustad'afina fi Makkata. To ko shakka babu, wato magana inda su za su mai da aikin su, su huce abin da za su yi. Waɗannan maganganu da aka yi masu, su koma su huce, su za su huce ne akan muminai, sai su koma su riƙa takura ma muminai masu rauni daga cikin Madina. To sai aka ce su yi hijira fi Makkata. Fa arshadahumullahu ta'ala ila alhijrati min Makkata, ay ila almadina. Dan haka Allah sai ya shiryar da su cewa ku yi hijira, ku bar waɗannan mutanen, tunda sun ji su ƴan wuta ne, to ba yanda za su yanzu banda su tsangwame ku, su takura muku. Liyatamakkanu min ibadatillahi ta'ala, saboda su muminan masu rauni su samu dama wajen bauta Allah tabaraka wa ta'ala. Wa nadahum bi qawlihi azza wa jalla, shi yasa Allah ya kira su ya ce ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina wanda kuka yi imani, ai bi kuka yi imani da ni, inji Allah, wa bi rasuli, da manzona, wa liqa'i, kuma kuka yadda za ku haɗu da ni, za ku mutu mu haɗu, to saboda haka ku zo ku yi aiki don ku samu yarda ta. Inna ardi wasi'atun, ƙasata tana da rauni, fahajiru fiha, ku hijira, wala tardau bil baqa'i ma'al kufri, kada ku yadda ku zauna tare da kafirai kuma da kafirci, tuhanuna wa tulzamuna bi ibadati ghairi, wanda za a wulaƙanta ku kuma a tirsasa muku sai kun bauta ma wani na, min aliyatil mushrikin, daga cikin abun bautan mushrikai. Fa iyaya fa'budun, ni kadai ku bauta man, la ta'budu ma'i ghairi, kar ku yadda ku hada wani da wajen bauta ta, ku hada ni da wani. Wa alaihi fahajiru fi sabili mardati, dan haka akan wannan ku yi hijira saboda daga yaddata, saboda samun yardata. Wala takhshaw mautan wala faqran, kada ku ji tsoron mutuwa, kada ku ji tsoron talauci. Fa inna kulla nafsin dha'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Hajara sahibuha aw lam yuhajir, mai ran yayi hijiran ko bai hijira ba, kowa sai ya mutu. Akwai nahar nan. Qala al-imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, ay hadhihi al-aya nazalat fi tahrid al-mu'minin, wannan aya ta sauka ne wajen kwadaitan mu'minai alladhina bi Makka, waɗanda suke Makka, alal hijrati, akan su hijira. Wa kadhalika, haka nan kuma, wa huwa kadhalika, haka abun yake, illa annaha amma fi kulli man mana'a ibadallahi ta'ala fi ardihi alayhi an yuhajira ila ukhra. Sai dai wannan ya hada duk wani wanda yake ya hana bayin Allah daga cikin bayin Allah su yi hijira su je su samu daman bauta Allah, ko ya hana su daman su samu yanci su bauta ma Allah, ila ukhra ya abudullaha ta'ala fiha, wanda zai je bauta ma Allah a ciki. Idil ibadatu hiya illatu khalqihi, domin bauta Allah shine dalilin ma da yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta bayin ai gaba ɗaya, wa wujudihi, kuma shine dalilin da aka samar da mutum. To yau a ce mutum ya zauna saboda wani abu ya ki bauta Allah, yayi asara. Bi qaulihi ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta man. To a ce ku mutum ya zauna wani wuri, ko ya samu wani hali, ko ya samu wani dalili wai da zai ce ta dalilin wannan ya ƙi yin bauta Allah, ya ƙi bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala, ya koma ya aikata abin da ya ga dama, to kuma mutum zai sha mamaki. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Ya fito ko? Wa kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Wa qawluhu thumma ilayna turja'un, sannan kuma bayan haka nan zuwa gare ni za a dawo da ku, ai la mahala, babu makawa. Wa man raja ilaina wa huwa mu'minun muti'un, wanda duk ya koma wurin mu bayan haka nan yana mai mumini, yana mai biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala, munfidhun li awamirihi, yana zartar da umarnin Allah tabaraka wa ta'ala, mujtanibun nawahihi, sannan yana nisantar abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya hana, as'adnahu, wannan za mu sa ya rabauta, ya ji daɗi a duniya, ya ji daɗi a lahira. Wa man raja ilaina wa huwa kafirun, wanda ya dawo wurin mu kuwa bai imani ba, yana kafiri, ay asim bina, kafirun wa huwa kafirun bina, ya kafirce mana inji Allah, asil lana, yana mai saba mana, muhmilun awamirana, yana wasa da al'amuran mu, yayi sako-sako, bai riƙe su da kyau ba, murtakibun nawahina, yana bin abin da aka hana, duk abin da aka ce kada a yi shi ko yana faɗa ma waɗannan abubuwan. Ashqainahu, wannan shi kan sai mun sa yayi rashin arziki na duniya da lahira. Allah ka tsare mu.
Wato ma'ana kenan wannan shi dan wuta ne, zai je ya shiga cikin wuta. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Naka duk wanda ya saki Allah ya gama yawo. Ay qara al jumhur turja'un, wannan haka suka karanta. Wa qara al ba'd bil ya yurja'un, wasu suka ce turja'un, wasu suka ce yurja'un, bi ma'ana wahid. Wa qawluhu ta'ala walladhina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi aiki na ƙwarai, lanubawwi annahum min aljannati ghurafan, wannan ko shakka babu za mu ba su wurin zama a cikin aljanna, manya-manyan gidaje. Rawal Imam Muslim rahimahullahu ta'ala ina Naharul Khair anna ahlal jannati yatara'una ahlal ghurafi, su yan aljanna yatara'una za su ga wasu waɗanda ma suka shiga aljannan, to za su ga wasu 'yan aljanna su kuma samansu da gidaje ɗingima ɗingima, min fawqihim sama da su, kama tara'una al-kawkaba ad-durri al-ghabir fil ufuqi min al-mashriqi aw min al-maghribi litafadul ma bainahuma, litafadul ma bainahuma. Yace 'yan aljanna waɗanda suke cikin aljanna za su riƙa ganin wasu 'yan aljannan a saman su da nesa, saboda sun yi nisa, kamar yadda kuke ganin taurari yanzu a ƙasa. Muna nan ƙasan nan ba muna ganin wasu taurari ba inda suke can ƙololuwar sama, a cikin sama, ko wajen gabas ko wajen yamma, za ka gansu ga su can ƙololuwa. To haka wasu 'yan aljannan za su ga wasu 'yan aljanna can. Ba shi yasa aka ce za a faɗi littafi kaifa tarfa'u darajataka fil janna din ba, ya za a yi ka samu wannan matsayin, kaifa tuthaqqil mizanaka, kaifa tarfa'u darajataka fil janna. To waɗannan matsayinsu suna can ƙololuwan wuri kamar yadda muke ganin taurari a can sama ɗin nan, litafaduli ma bainahum, saboda bambancin da ke tsakaninsu, waɗannan sun fi waɗannan kenan. Wa qila lahu sallallahu alaihi wasallam, sai ko mutane suka ce da suka ji wannan maganan cewa 'yan aljanna za su ga wasu 'yan aljanna ranar lahira ƙololuwa kamar yadda kuke ganin taurari masu nisan na a sama, sai sahabbai suka ce tilka manazilul anbiya, tilka manazilul anbiya la yablughuha ghayruhum. Suka ce to manzon Allah kenan wannan matsayin annabawa ne kenan, ba mai kamo wannan matsayin, waɗannan kenan annabawa ne, ba ku wanda zai kawo matsayinsu. Sai annabi ya ce qala bala, annabi ya ce ina ba haka ba ne, wallazi nafsi biyade, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, ba annabawa ba ne waɗannan mutanen. Su wane ne su ya rasulana sallallahu alaihi wasallam? Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalin. Su ma bayin Allah ne, sun yi imani da Allah kuma sun gazganta manzanni. Tsaba aiki suka yi kawai, amma ba annabawa ba ne, ba su kai matsayin annabawa ba. Annabawa na gaba da nan, waɗannan ba su kai matsayin annabawa ba, amma sun yi imani da Allah, sun gazganta manzanni. Manzon Allah abin da ya gaya masa sun yadda, sun yi aiki tukuru, ce za su ka samu wannan matsayin. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ka samu cikin su. Ay la nunzilannahum, waɗannan mutanen za mu saukar da su min aljannati daral is'ad, za mu saukar da su gidan farin ciki, murna na aljanna, farin ciki na aljanna, ghurafan, gidaje manya-manya, ay tajri min tatihal anhar khalidina fiha, ay la yakhrujuna minha wa la yamutuna fiha, ba su fita daga gidan sannan kuma ba sa mutuwa, ba radda za a ce fita kuma sannan ba radda za a ce mutu. Hadha bayanun liman mata wa huwa mu'minun, wannan ai ƙarin bayani ne kuma albishiri ne mai daɗi ga duk wanda Allah ya taimake shi ya mutu yana mumini. Allah ka samu mutu muna mumini ba dan halin mu ba. Amilun bi salihati, sannan kuma mutum yana aikata kyawawan ayyuka. Tun Allah ya taimake shi ya mutu yana mumini, sannan yana aikata ayyuka na kirki. Wa minha alhijratu fi sabilillah, daga ciki akwai hijira saboda Allah. Tun yana zaune wurin da baya iya bauta Allah ya kaurace, ko waccan ta da ko wannan ta yanzu, mutum ya kaurace ma wurin da zai saba ma Allah tabaraka wa ta'ala. Aka ce wani wurin ma almuhajiru man hajara ma nahallahu an, mai hijira shine wanda ya kaurace ma duk abin da Allah ya hana shi. Wa qawluhu ta'ala ni'ma ajrul amili, ma dalla da ladan wanda suka yi aiki, Allah ka samu cikin su. Ay dhalika al-inzal fil ghuraf fil jinan, wannan saukarwar da aka ce za a yi ma waɗannan mutane a cikin wannan manya-manyan ɗakuna a cikin aljannoninsu, huwal is'adul murattabu alal iman, shine murna da aka samu ta dalilin an yi imani, wal hijra, sannan kuma an yi hijira, wal amalu salih, da kuma aiki na ƙwarai. Fal imanu wal hijra wal amalu salih, dan haka imani da aiki na ƙwarai da yin hijira Mutum ya ƙaurace ma wurin da ba zai iya bauta Allah ba, ya koma inda zai bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan abubuwa waɗannan su ne amalun, su ne wal amalu salih, amalun su aiki ne, wal jannatu wa ma fiha minan na'imi ujratu dhalika al amal. Wannan hijira, imani da aiki na ƙwarai su ne ayyuka. Aljanna kuma da abun da ke ciki na ni'ima shi kuma sakamakon biya ne na wannan ayyuka da aka yi. Wanda ya aikata wannan ya samu wannan. Wa athna Allah ta'ala ala aljanna, sannan Allah tabaraka wa ta'ala da kanshi ya yabi aljanna, ya ce kai, aljanna fa ba wasa bace, wanda ya samu aljanna ya samu babban wuri. Fa qala ni'ma ajrul amili, ya ce ma dalla da ladan masu aiki, wanda ya aikin da ya samu aljanna, ma dalla da wannan aiki. Wa wasafahum bi qawlihi, ya sifanta su su masu aljanna wanda suka samu da aikin, alladhina sabaru, su ne wanda suka yi haƙuri suka cije, alal iman, ay alal iman wal hijra, suka yi hijra, wa ta'a, sannan suka doge wajen yi ma Allah bauta, ba sa fasawa tun da suka fara ba su bari ba, ilal maut. Wa ala rabbihim yatawakkalun, sannan ga ubangijinsu kadai suka dogara. Wa kharaju min diyarihim, suka fita daga gidajensu, tarikina amwalahum, suka bar dukiyoyinsu, kamar yadda Suhaibur Rumi yayi. Ku duba yadda suka yi, ku duba yadda wannan Mus'ab bin Umair yayi, ku duba shi kanshi Sayyidina Abubakar, ku kalle su dai ga sunan da yawa, ku kalli Abdullahi bin wannan Amr bin wannan ba Abdurrahman bin Auf, dukkan su suna da dukiya mai yawa, amma saboda hijira shi Suhaib ma tare shi aka yi ma abin da ya sa muka tare ka, ba za mu yadda kai hijira ba, ba mu yadda ka zo ba, ba ka da komi, kai kuɗi a Makka sannan ka tashi kai wani addini sabo, kuma baka ka tafi da kuɗin da ka tara nan. Ya ce kuɗin ne matsala na ban maku, amma ku banni ni in tafi da addini na. Ya tafi, yana zuwa Madina kuwa manzon Allah kafin ya ƙaraso, annabi ya ce rabi halbai ya Suhaib, rabi halbai ya Aba Yahya. Ya ce ai ciniki ya yi riba, ai kasuwancin da kuka yi har an biya ma, an biya ka da aljanna. Wannan dukiyar da ka baro masa saboda addini, to an riga an gama, kasuwanci yayi har an biya ka ma, kai ka riga ka aishi sakamakon kasuwancin a lahira, an biya ka da aljanna kawai, magana ta kare, ciniki yayi. Ba sun ƙwace ma kuɗi ba, ka baro su ka taho saboda addini, to ribar kasuwancin da kuka yi ka ci riba, an ma gama kawai, an gama, an gama, ka samu aljanna ta dalilin wannan. Akwai abin da yafi wannan? Saboda haka ba a gabatar da waɗannan akan abun nan ɗinsu ba. In aka yi mutum ya dace ya samu babban abun nan ɗinsu. Saboda haka suka dogara ga Allah, suka bar dukiyarsu, la yahmiluna ma'ahum zadan, ko guzuri ba su ɗauka ba. Kullu dhalika tawakkulan ala rabbihim, duka wannan saboda sun dogara ga Allah, sun san Allah zai ba su mafita. Wa qawluhu ta'ala wa ka'ayyin min dabba la tahmilu rizqaha, ai da yawa daga cikin dabbobi akwai wanda ba su iya riƙe abincinsu, ba sa iya komi da abun nan ɗinsu. Gashi nan wa ka'ayyin ɗin asluha ai ayyu ne kowane, ai dakhalat alaiha kafu tashbih, kafu tashbih ce ta sauka da aka ce wa ka'ayyin, ai wa sara fiha ma'ana kam, sai ta koma da aka sa mata kafin sai ta koma ma'anan kam, wato da yawa kenan. Wa taqdiru shine kace ayyu shay'in, ai shay'un kathirun ne, abu ne mai yawa, min al'adadi, daga adadi, daga cikin dabbobi, min dabba, daga cikin dabbobi wanda ba sa iya riƙe arzikinsu kuma suna ci suna sha. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas ya ce addawabu huwa kullu ma dabba min alhayawan, ya ce duk abin da ake ce ma dabba shine wanda ke tafiya akan doron ƙasa na dabbobi na halittu gaba ɗaya. Fa kulluhu la yahmilu rizqahu, dukkan su ba wanda ke ɗauka abincin sa ya riƙe, sai abu uku kawai. Aka ce abu uku shi kaɗai ne iya tanaji a cikin mutane, a cikin halittu, kuma shi yafi kowa shan wahala ma, mai tanajin shi yafi kowa shan wahala. Ya ce shi ne ɗan adam. Ɗan adam zai iya ɓoyo, zai iya ɓoye abinci, don haka kuma in ya ɓoyen sai ya saki Allah, ba shi kenan ba ya ce shi duk abin da zai je ya dawo ma shi ya yi tanaji. In gobara ta zo fa, ta kore ta kori kowa gaba ɗaya rasa. Na biyu mai tanaji tururuwa, ita ma ta iya tanaji, ta iya ɓoyo a cikin raminta, ta iya ɓoyo, amma in ruwa ya zo fa, in wani abu ya zo fa, duk da tana yin wani irin ramin da ruwa ma bai shiga wurin, amma wata rana kwana tashi sai kaga ka sha mamaki, ta ma tashi daga gidan, ita ma ta ma gudu. Daga nan sai walfa, sai bera, shi ma iya tanaji, ya ɗauki abinci ya ɓoye, ya ɓoye, ya aje zuwa wani lokaci, amma ran da aka sa magani ya ciyo ya shiga ya kashe duk na ciki ma, da shi da abin da ya ɓoye da abin da ya ɓoyo bai isa bai je ya samo wani rami. Ga ya tara a rami, ya ɗau wannan ya kai rami, ya ɗau daddawa ya kai rami, ya ɗau magi ya kai, ya tara ya haihu a ciki, duk da aka bai ƙoshi bai san yana da saboda bai yarda da Allah ba, ba dogaro ga Allah, sai ya je ya ɗauko ɗan ƙarami a bakin shi, Ya ƙara a can wurin, sai ya shigo ramin ya kowa ya shaƙa, duk su mutu gaba ɗaya, da shi da su duk su mutu. Ba yawanci irin mutanen mu kenan ba. Yanzu ka kalli fa mutum yana da al'ummarsa, ya sani wani baya iya cin abinci kwata-kwata, amma wani ya je ya ɗauki maƙudan kuɗi ya je ya aje, ba ma wai a bankin nan ƙasa bai kai bankin waje ya ɓoye. Wani ya mutu saboda masifan baya abin da zai ci, kuma cikin dangin shi, cikin dangin iyayensa. Wasu in an zo an je garin su, ƴan uwan shi da yawa suna yawo ba kaya, amma shi ya ɗebi kuɗi ya kai can wurin ya ɓoye. Ya dawo ya zo ya mutu, shi bai ci ba, dangin shi bai ci ba, ƙasar shi bata mora ba, kowa nashi bai mora ba. Sannan ya je ya ƙarfafa kafirai su yi kafirci, kuma ya je lahira ya ga sakamakon wannan abin da yi. Akwai masifar da ta wuce wannan? Ka ɗauki kuɗi ka kai ma kafirai, kafirai su zo, kai ka mutu baka ci kuɗin ba, ƴaƴanka ba su ci ba, ƴan uwanka ba su ci ba, ƙasarka ba ta ci ba, kuma kai ka je ka bunƙasa kafirai su bunƙasa su dawo su kashe wasu musulman ma, banda kafircin da za su yi da naka kuɗin. Kuma a je lahira Allah ya tsare ka. Kuma har yanzu ka faɗi so dubu, kuma su maimaita so dubu. Wani ma ya ce baka gane ba, kai ma dan baka samu ba ne, da kun tafi tare kun ɓoye. To saboda haka haka za a yi ta magana, mutane su ga kaman sai kaman ɗabi'ar ɓera kenan, ya sata ya kwasa ya kwasa ya kwasa ya kai ya ɓoye. In ya ɓoye ya ɓoye ɓoye, je ciyo magani guda ɗaya, je ya kashe kowa cikin ramin da abin da ke ciki duk a rasa gaba ɗaya. To saboda haka su ne dai dabbobi masu ɓoyo. Sauran kuwa ba sa ma ɓoyo, su dogaran su ga Allah ya isa, su ce in sun zo kawai, in sun zo gobe za su samu, kullum za su samu, in ba su ɓoye ba ma za su samu. Amma da ɗan adam da wannan ba wanda ya kai su tanajin su yi ɓoyo, kuma ba wanda ya fi su shan wahala. Auna kuma ku gani, tun zai je ya ɗauki kuɗin da bai ma san yadda zai da su bai kai wani wuri ya je ya zuba su. Ya'yan shi na nan, kowa na nan nashi, bai ci ba, ba su sha ba, shi kaɗai shi kuma ya tanaji waɗannan ya ɓoye. Sai an zo abun nan ma mutum ya dinga fito da wasu irin kuɗin da in ka ji mutum ya fito. Kwanaki fa sai da na ji wani an ce yanzu an sa EFCC ta je gidan shi ta fara bincike. Tashin farko sun samu 100 billion a cikin abun nan ɗin shi, shi kaɗai 100 billion shi kaɗai, kafin a fara taɓa kayan asset. Aka ce wani shi da ya ji za a yi aikin, aka ce mai kai an jawo ka kusa amma kai cuta, gidan mai kawai an samu wajen 200, shi kaɗai ya gina gidajen mai, ga sunan duk an bi su yanzu an lillika masa zane. Gidan mai guda ɗaya kaɗai ya ishi mutum, amma ya yi an ce a Kano kaɗai guda, har a Kano ma na ga wanda aka lillika masu, ga sunan an bibbi su, an lillika, an lillika, an kuma saboda ya samu dama ne ya yi wajen guda 200 daga hawan shi zuwa yanzu, wajen guda 200 manya-manyan da ba masu irin su sai shi, guda 100, wajen 200 shi kaɗai. To haka wannan akwai tunanin hankali a ciki. Kuma mutum da ma a ce ya taimaki mutanen shi ma, a ce yau mutanen ka ma suna cin moriyar abin, a ce su ma nasu ya samu ma sun samu wani abu, rayuwarsu ta canza, da da sauƙi. Amma ina, Allah ka ba mu mafita, Allah ka tsare mu. Saboda haka waɗannan su ne abin da aka gani a ciki. Nahar na nawa ne kawo nan? Nahar na biyu ko? Shine wannan da aka ce wa ka'ayyin. Saboda haka da waɗannan ba sa riƙe abincinsu, amma kuma suna rayuwa li da'afiha wa ajaziha. Ai wa kathirun min ad-dawab, da yawa daga cikin dabbobin nan, min al-insan, dan adam ne, wal hayawan, da mutane da dabbobi, man ya'jizu, yana kasawa hatta an hamli ta'amihi, ko ɗauka abincinsa bai iyawa. Jariri yanzu, jariri in aka haiho shi komai ba yi mai ake ba. Akwai wani abu da jariri ke yi da kanshi? Ba abin da yake yi, komai sai an mai, sai ma an kama an sa mai a baki, sai an mai kaza, sai an mai kaza. Amma wata rana wai shine zai taso a ce mai ga abin da za a yi, ce ni za a yi ma haka, ni ne za a yi haka, to wallahi ba isa ba. Wai har ya ce ko sama da ƙasa za ta haɗe ma ba isa ba. Ya manta da lokacin da yake jariri, ko maman da take bashi mama bai santa ba, balle baban shi. A hankali jariri yake gane maman shi ma, saboda ya gani idan ya ji ya ce kwa, sai ta rugo da gudu. In ya ji ya ce kwa, ta kama mamanta da take so ta saka mai a baki. In ya ji kaza ya rugo, in ya yi motsi ta rugo. Sai ya riƙa kallanta yana, oh, kowace ce wannan mutum ne kirkin nan, duk sanda ya ce kwa sai ta rugo da gudu ta taimakai. Kai gaskiya wannan ta kyautata mai, ko menene ta kyautata mai. Sai ya riƙa kallanta, yarin ta wuce sai ya riƙa kallanta da ido saboda kyautatawa da take mai. In ta bi ta nan sai ya kalle ta da ido saboda alherin da take mai. Daga nan har sai ya ƙoƙarin to mai alherin nan ya kamata ko cikin mutane take riƙa tantance ta. Saboda haka in ta zauna cikin mutane sai ya kura mata ido, saboda yana son ya riƙa ware mai wannan alherin. Har ya zo sai ya gano maman. Kai kuma kullun ka wuce, saboda kai ke masu alheri, kai kuma a gidan in ka zo wucewa sai ta ce baba, in ka zo wucewa sai ta ce ga babanka, baba sannu baba, sannu baban wane. Ka ƙara wucewa, baban wane.
Sai ce to wanda nike ganin nan yana wucewa shi ma kenan yayi man alheri har ana cewa babana ne. Daga nan kai ma in ka wuce ta ce baban wane, sai ya bi ka da kallo. Kai lalle wanda yake jin maman shi na yawan kiran nan, shi ma akwai alaman yana masa wani alheri. Naka da ka zo yanzu zaka wuce sai ya riƙa bin ka da kallo. In ka zauna cikin mutane sai ya tantance. In aka zo ɗaukar shi, duk mata su taru, in maman shi yana iya kin zuwa, amma maman da ta zo ta miƙa hannu, ya san mai alheri, sai ya je. Kai ma ana nan zai saba da yawan kiran nan da ake ma, in ka zo a ce baba, ce eh wannan ma ashe yana man alkhairi. Kai ma in ka miƙa hannu ya zai sai ya zo. Ba ƙona zuwa ya miƙa hannu ba zai zo ba. Haka ne? To da haka fa ya taso, da haka yake gane wannan. Kuma abin da ya sa ya gano ya so maman nan har yana kallanta ko da yaushe, yana yadda ta ɗaukai, ya zo kai ma da ya ji ana kiran ka ya yadda ka ɗaukai, ka kalla kai ka halitta shi. To amma saboda kyautatawarka da kake yi mai na abun nan, ya ji yana son ka, zai iya zuwa wurin ka. Me zai hana mu koma wurin Allah da ya halitta mu, shi ke mana komi? Inda muna kallon abin da Allah yake mana da hidimomin da za a yi, me zai sa mu yadda wani ya raba mu da wannan wurin? Me zai sa a raba mu da wannan? Wanda idan muka yi aikin nan fa har Allah ya so mu, mun yi magana nan, mun karanta hadisi ko yaushe da muka maimaita irin shi. Idan mutum ya yi kirki ya bi Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai ce, zai sanar ya ce ya Jibril, wannan bawan nawa ina son shi, kai ma ka so shi. Sai Jibril ya so shi. Sannan kuma ya sanar wa mala'iku ya ce wannan bawan ko wannan baiwan Allah yana son su, kuma ku so su. Sai su ma su so su. Sannan sai a sanar ma halittar ƙasa a ce wannan bawan ko wannan baiwan Allah na son shi, Jibrilu na son shi, mala'iku na son su, kuma ku so su. Sai aka ce fa yaj'al lahu alqabul. Daga nan sai Allah ya sanya ma mutum karbuwa, duk bayin Allah sai su ji suna son shi. Idan kuma mutum ya faɗa da Allah, Allah zai ƙi shi. Sai ya gaya ma Jibrilu ya ce ya Jibrilu, wannan bawan na ba na son shi, kai ma ka ƙi shi. Sai Jibrilu ya ƙi shi. Sannan ya sanar ma mala'iku ya ce ya mala'ika, ya jama'an mala'iku, wannan bawa ko baiwa Allah bai son shi, kuma ku ƙi su. Sannan ba haka nan 'yan ƙasa, halitta ƙasa ce kuma wannan bawan Allah bai son shi, kuma ku ƙi shi. Daga nan sai a sanya ma mutum ƙiyayya, ba mai son shi, duk inda ya shiga sai ya riƙa cewa wai shi bai san abin da ya ba mutane suke ƙi shi, bai san abin da ya ba mutane ba, ba mai son shi. Allah ne ya riga ya ƙi son ka. Saboda haka shine abun nan. Dan haka hanya ce neman ta ake. Dan mutum yana so ya samu wannan karbuwa sai ya bi Allah tabaraka wa ta'ala, ya bi abin da aka ce. Dan haka wannan su ne abin nan ɗinsu aka ce ba sa iya ɗaukawa saboda raunin su. Wallahu azza wa jalla yarzuquha bima yusakhiru laha. Allah shi ke azurta su da abin da ya hore masu min asbabin, na abubuwa na sababi, wa ma yuhayyu lahu, da abin da ake shirya ma dan adam min furasin, na wata dama, fa yata'amu wa yashrab, sai ya koma ya ci ya sha, kal aqwiya wal qadirin, kaman masu ƙarfi masu iko. Da ko inda an ƙyale kowa ba wanda zai iya. Wa alaihi, akan wannan ne, fala yamna'annakum ay anil hijrati, fala yamna'ukum min al hijrati makhafatal faqati wal faqr. Saboda haka kada wani abu ya hana ka wajen yin addini ko wajen komawa wurin Allah saboda tsoron talauci ko rashi. Wallahu ta'ala takaffala bi rizqikum. Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauki nauyin shi zai azurta bayinsa, wa rizqu sa'iri makhluqatihi, kuma shi ya ɗauki nauyin azurta sauran halittunsa. Duk halittu Allah shi ya ɗauki nauyin azurta su, arzikin kowa yana hannun Allah. Wa huwa samiu, Allah shine mai ji li aqwalikum, duk maganganun da kuke yi na addu'o'i da sauran abin da kuke na roƙon Allah, Allah tabaraka wa ta'ala yana jin maganganunku. Al'alim, kuma Allah masani ne bi bawatinikum, shi yasa abin da ke cikin ranku wanda kuka ɓoye. In kun yi gaskiya Allah ya sani, in kun yi rashin gaskiya ya sani. Wa zawahirikum, da abin da ya bayyana a fili Allah na sane da shi. Wa amalakum, Allah yana sane da ayyukan ku, ahwalikum, da halayenku. Farhabuhu, da aka kowa ya ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, ku kiyaye Allah tabaraka wa ta'ala. Wala tarhabu siwahu, kada ku ji tsoron wani wanda ba Allah ba, ba abin da zai iya maku. Fa inna fi ta'atihi as-sa'ada wal kamal, domin a wajen yi ma Allah da'a ne wanda duk ya bi Allah to a nan ne ake samun sa'ada, nan ne za a samu murna ta jin daɗi a nan duniya da lahira. Wal kamal, sannan kuma shi zai sa mutum ya zama kamalallen bawa daga cikin kamalallun bayi wanda azaba ba za ta taba su ba. Muna roƙo Allah ka samu cikin su. Wa fi ma'asiyatihi ash-shiqa wal khusran, wajen saban Allah ko ba abin da za a samu banda rashin arziki na shiga wutar da tabewa. Allah ka tsare mu daga tabewa. Waɗannan su ne ayoyi. Akwai na har namba na uku. Namba na uku shine wa huwa as-sami'u li du'aikum. Kun ji ko? Allah shine mai ji game da addu'o'in da kuke yi da roƙon Allah. Waɗannan kwanaki suna daga cikin kwanakin da ya kamata mu dage, kowa ya dage ya ta addu'a ya ta roƙon Allah, Allah ka ba mu mafita cikin waɗannan fitintunu da muke. Al-alimu bima fi nufusikum, Allah tabaraka wa ta'ala shine masani game da abin da ke cikin ranku, min ikhlasin lillahi ta'ala, na yin abu saboda Allah. In kun yi saboda Allah ya sani, fi amalikum wa tawakkulikum wa raja'ikum min arziki, da yadda kuka dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala, wa raja'ikum min arziki, da yadda kuke fatan samun arziki, duk Allah tabaraka wa ta'ala ya sani, komai na hannun shi. Waɗannan su ne ayoyi, kuma wannan shine gayatul tauhidi da mutum zai kalli tauhidul rububiyya, ya kalli tauhidul uluhiyya, ya hada da tauhidul asma wa sifat, saboda ya taimake shi ya tsira. Hidayatul ayat, abinda za mu koya na tarbiyya da ke cikin waɗannan ayoyi masu albarka ga sunan har guda huɗu. La uzra li ahadin fi tarki ibadatillahi wa tauhidihi fiha, li'annahu in mana'a minha fi baladin wajaba alayhi an yuhajira ila baladin akhar. Baya bu uzuri wajen mutum ya ƙi bauta Allah ko ya ƙi kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wannan ƙasan. Mutum a ce ya ƙi bauta Allah ko ya ƙi bin Allah tabaraka wa ta'ala ko ya ƙi dagewa ya ce ya yi bauta, ba wani uzurin da mutum zai faɗi akan wannan. La'annahu in muni'a minha fi baladin, domin in an hana mutum yin wani abu a cikin wani gari, aka ce ba an hana shi bai yi ba, wajaba alaihi an yuhajira ila baladin akhar, wajibi ne ya hijira zuwa wani garin, kawai sai tashi daga nan ya koma wani gari. Kenan an hana ka a nan, sai ka tashi ka koma wani wuri. Abu na biyu, la ma'ana lil khawfi min al maut, ba ma'anan mutum ya riƙa jin tsoron mutuwa, idh wajaba al amalu, domin aiki, wato idza wajaba al amalu, idan aiki ya wajaba, idan aka ce kai wani aiki wajibi ne, to ba maganan ka ji tsoron mutuwa, kawai sai ka yi aikin nan, domin mutuwa ba za ka mutu ba. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala, lokaci ne sananne. Kal hijrati, kamar hijira, wal jihad, ko maganan jihadi, li anna al mauta haqqun, domin mutuwa gaskiya ne, wala budda minhu, ba makawa sai an mutu. Wa man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi, wanda bai mutu ma da takobi ba sai ya mutu da wani takobin. Ta'addadatul asbab wal maut wahidu, sababin mutuwa suna da yawa, amma mutuwa iri ɗaya ce. Kana ganin ka je can zaka mutu, saboda haka ka ki bauta Allah, sai ka mutu da wani abun na banza. Wanda bai mutu ba saboda takobi ko ba a yi ma kaza ba, sai ka mutu da wani. Sababin mutuwa suna da yawa, amma mutuwa guda ɗaya ce, kuma ba ta da ismu tafdil ma. Duk wanda ya mutu, da wanda ya ci abinci ya bacci ya mutu, da wanda ya faɗo daga sama ya mutu, duk sunansu sun mutu, babu amwatu. Kullum sai dai a ce mata haza wa mata hadaka, kowa ya mutu ne, sunansu duk sun mutu. To da haka waɗannan su ne abun nan ɗinsu. Bayanu jaza'u ahli sabari, bayani akan sakamakon wanda suka yi haƙuri, wat tawakkuli min ahli al-imani wal hijrati wat taqwa, bayani akan wanda suka yi haƙuri, wat tawakkuli, suka dogara ga Allah, min ahli al-imani, na masu imani, wal hijrati wat taqwa, da hijira kuma da tsoron Allah, duk bayani akan su. Wanda duk suka yi wannan sun samu sakamako babba. Wanda ya haƙuri ya dogara ga Allah, to yana da babban sakamako. Abu na huɗu, la yamna'anna al-mu'min min al-hijra khawfuhu min al-ju'i fi dari hijratihi idh takaffala Allah ta'ala bi rizqihi. Kada mutum ya ji tsoro ya ce ba zai hijira ba ko ba zai tafi wurin da zai addini ba, wai saboda tsoron yunwa, cewa in ya je can ba zai samu abin da zai ci ba a inda ya koma. In ya bar nan garin, nan garin akwai samu, akwai ni'ima, akwai komi, amma ba addini. Ya gudu ya bar garin ya koma wurin addini, to kai ya ji tsoron in ya je can wai zai rasa abin da zai ci. Domin Allah ya riga ya ɗauki alƙawarin shi zai ciyar da kowa, shi zai shayar da kowa. Ya isa haka ko? Ladan yau aiki ma bai kyau ba ko? Gaba ɗaya ka zuba bacci ka san ma abin da ake cewa ba. Na? To in ka ga yaƙi ba sai da idon ka bi ba sai ka kira sau ka ce musu. Ka yi bacci ko ba ka yi bacci ba? Daga gaske ni a garin mai ɗauka ya ɗauki ba bacci ya ɗauke shi kawai da su ka ba bacci bacci. Na? Ya farfaɗo? Dukan ku, ai dukan ku, ai wataƙila kai ka mai ko shi har boka. Da ladan da alarawa kowa da. Da wala. Yasa da an saka baya baya ba kana jin wannan ai da an bari. Sai kada wa keke ya. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا رحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا.
اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اغفر لنا جميع ما بدا من ذنوبنا، وعصمنا فيما بقي من عمرنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا، وحسن الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رجائنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم اصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم ربنا تقبل منا، تقبل منا دعاءنا وصلاتنا وصيامنا وتلاوتنا آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.